Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili inda muke karanto muku littafin nan 'ya'yanmu, wallafar Kabiru Yusuf Fage, wato Anka. A yau za mu ƙaraso muku wannan littafi, kuma kai tsaye garin Gombe za mu dosa, wato garin su mahaifin Isan, mu ji irin abubuwan da suke faruwa. Gidan ƙerarre ne na ƙarshe ta ko'ina, ya haɗu da kayan ƙawa. A harabar gidan akwai shuke-shuke da tarin motoci. Wasu mazauna wurin sun ce gidan shine na biyu ko na uku a ƙeruwa. Wasu kuma na kiran gidan da aljannar duniya. A harabar gidan akwai ma'aikata tun daga kan masu ban ruwa, masu gadi, direbobi da masu tsaron lafiya. Dr. Mansur ya ajiye zuciya ya duba Alhaji Habu ya ce, amma Alhaji ya kai har Alhaji ya kai wannan lokacin ba a gaya min da wuri ba, ko dan matarsa ba ta raye? Alhaji Habu ya harare shi. Wai sau nawa zan gaya maka, mu ma ba mu sani ba. Dr. Mansur ya ce, ina mamakin waɗannan kalamai naka. Shi yasa nake ta maimaita tambayar, kuma ina son in san su waye abokan gaba Alhaji. Me kake nufi? Hajiya Yar Bala ta buƙata. Dr. Mansur ya nuna Alhaji Audu ya ce, wannan cutar ba ciwo bane na Allah da Annabi. Akwai wanda ya masa irin abin nan da ake cewa sammu. Suka kalle shi a tare, me kake nufi? Kana zaton za mu yi wa ɗan uwan musamman ne? Ban ce ku ba, ai tambayar ku ne ko yana da saɓani da wani, cewar Dr. Mansur. To waye sani, in ji Hajiya Yar Bala. Dr. Mansur ya kuma kalla Alhaji Audu. Yanzu ina ganin zan sa a ɗauke shi a kai shi asibiti. Alhaji Habu ya murmushi ya ce, ai tun farko ma da abin da kace kenan da ya wannan surutun. Wane ne zai jinya sa cikin ku? Suka kalli juna. Hajiya Yar Bala ta ce, to a gaskiya ni ina da wata tafiya a gabana kuma zan daɗe. Alhaji Habu ya ce, ni kuma akwai tarin ayyuka da suka sha min kai. Yanzu ma da kyar na iya zuwa nan. Dr. Mansur ya dube su, shikenan zan samu wanda zai jinyarsa, sai a rinka biyansa. Hakan ya yi kafin lokacinsa ba, a cewa Alhaji Habu. Alhaji Audu da ke kwance duk yana jin su, amma ba zai iya motsi ko magana ba. Zuciyarsa cike take da tsananin tsana ga 'yan uwan nasa, shi kaɗai ya san irin abin da suka yi masa, kuma yana neman damar da zai sanar da wani damuwarsa da halin da yake ciki, da kuma irin ƙulle-ƙullen da 'yan uwan nasa suke yi don su cinye dukiyarsa. Da misalin ƙarfe 2:13, Isan da Amadu suka isa Gombe, suka sauka tasha. Su uku ya kamata ce sun zo, su da ɗan sanda ɗaya da aka haɗa su. Amma ɗan sanda ya musu duk irin ƙaryar da zai iya ya zille ya bar su, amma ya ba su lamba waya sai ce idan suka samu abin da suka zo nema ko suka dawo su kira shi. Ahmadu ya dubi Isan ya ce, bari mu fara yin sallah tukuna sai mu nemi gidan, dan da alama ba zai wahalar ganowa ba. A wajen tasha suka samu masallaci, Ahmadu ya shiga ciki ya sallah, ita kuma Ihsan ta samu wani zauren gida a jikin masallacin teta ta sallar. Bayan idar da sallar suka nemi abinci suka siya suka ci. Duk wani motsi na Ihsan Ahmad yana kula da shi. Yanayi da halayya yarinya ya sa shi matuƙar tausaya mata, kuma yaje yana son taimaka mata gwargwadon iyawarsa. Har suka gama suka tafi neman abin da ya kawo su. Kamar yadda suka zata ba su sha wahala ba. Mutum ɗaya suka tambaya ya gaya musu inda gidan yake, amma sai da suka hau mota. Lokacin da suka je inda gidan yake sun sha mamaki. Duk yadda suka zaci gidan, girmansa da haɗuwarsa ya wuce nan. Sakin baki suka yi suna kallon gidan. Ihsan ta dubi Amadu, anya nan ne gidan? Amadu ya ajiye zuciya, tabbas nan ne gidan kamar yadda bayanin Haris ya nuna. Ni gaskiya ina tsoro, cewar Ihsan. Tsoron me? Kina tunanin abban naki zai miki ƙarya ne? A yadda kika ba da labarinsa zai wuya ya rubuta ƙarya. A hankali Ihsan ta ce, haka ne. To ya za mu yi? Zuwa za mu tambaya mu bayani. Ahmadu da Ihsan suka ƙarasa jikin ƙofar gidan suna dubawa ko za su gano mai gadi. A daidai lokacin Alhaji Habu ya ƙaraso a cikin tsohuwar marsandinsa, ya yi fakin, ya fito yana daka sai Ihsan tsawa. Kai kai kai, 'ya'yan talakawa, maular ce haka haka ne? Suka rusuna masa. Ahmadu ya ce, mun zo neman wannan mai gidan ne. Alhaji Habu ya ce, ai kaji, ni na san maula ce. To mai gidan nan ya mutu, sai a koma wani wajen matsiyata 'yan maula. Ya wuce fu ya bar su nan suna kallon bayansa. Ihsan ta fashe da kuka. Ahmadu ya dube ta yana faɗin, haƙuri zaki ki shiru, dan kukan ba shi da amfani a yanzu. Ko menene ma ki fara bari mu samu mu yi bayanin dalilin zuwa. Suka ɗan yi shiru, Ihsan tana shishika kuka. Dole in yi kuka, ya zan yi da rayuwata? Kin gani fa ban yarda da abin da wannan mutumin ya faɗa ba, cewa Ahmadu. Ta daina kukan ta dube shi, me yasa ka faɗa haka? Ahmadu ya kwantar da muryarsa. Yadda ya gaya mana magana bata nuna cewa mai gidan nan ya rasu ba. Ya yi mana haka ne kawai don ya kore mu. Ihsan ta tattara hankalinta gare shi ta kasa magana.
Bari mu samu wani a makwabtan nan mu tambaye shi, Ahmad ya faɗa. Akwai wani gida mai babbar ƙofa da ke can tsallaken gidan Alhaji Audun Gombe. A bakin ƙofar akwai wani mai gadi buzu yana tafka igiya. Ahmadu da Ihsan suka ƙarasa gare shi suka yi masa sallama. Baya jin Hausa sosai amma ya amsa yana kallon su. Ahmadu ya ce, dan Allah malam tambaya muke yi. Buzu ya ce, to namiji yi sauri kai tambayanka. Dan mai gida ba shi biɗar irin wanga tsewa ƙofar gida ne. Shi ya hana ni kawo matata. Ahmadu ya nuna ƙofar gidan Alhaji Audun Gombe ya ce, dan Allah wai mai gidan can ya mutu? Buzu ya zaro idanu ya ce, yaushe? Yau ya mutu kenan, dan mu nan ba mu sani ba. Wani mutum ne ya gaya mana yanzu ya shiga ciki. Buzu ya ɗan yi jim, kai wallahi da wuya. Dan da tunan unguwar ga ta cika da batun. Ni dan na san an kai shi asibiti. Suka ɗan yi shiru. Da Allah yana ne asibitin? Ihsan ta tambaye shi aka gauce. Buzu ya ɗan yi shiru sannan ya ce, akwai wani likita da yake duba shi. Mun taɓa zuwa wajen su duba shi. Sai kwatanta muku asibitin da yake, kuje ku tambaye shi. Ya kwatanta musu asibitin, suka yi godiya suka tafi. Ihsan da Ahmadu da Dr. Mansur a zaune a ofis ɗinsa sun yi shiru bayan Ihsan ta gama ba da labarinta. Dr. Mansur ya ajiye zuciya bayan da ya gama nazari, sannan ya ƙura Ihsan ido. Bisa dalilai guda biyu zuwa uku zan iya yarda da labarin da kuka zo da shi. Da farko kin yi kama da mata Alhaji Audu, Hajiya Saudatu, wadda Allah ya mata rasuwa. Kwalla ta biyo idan Ihsan. Sannan da kuka ba da labarin abin da ya faru da Alhaji da sace yarsa babu kuskure. Amma kafin ce muku komai ya kamata in ƙara samun madogara tukun. Ahmadu ya ciro katin shaidar sa ya miƙa masa. Dr. Mansur ya karɓa yana duba. Sannan ya sa ta ɗauko ɗaurin kayanta lokacin da aka sace ta ta miƙa masa. Idan yana raye ka bashi wannan. Dr. Mansur ya duba kayan sannan ya ƙara kallon Ihsan. Ya tuno wani hoto na Ihsan a lokacin tana ƙarama sanye da waɗannan kayan. A iya sanin sa don lokacin da Ihsan ta sa sabbin kaya, to sai Alhaji Audu ya sa an ɗauke ta a hoto. To amma nan da nan zuciyarsa ta raya masa wani abu, ta ɗarsa masa bayan zai kamata ya nuna Alhaji zuwansa Ihsan ba. Yanzu ana buƙatar samun lafiyarsa ne. To amma kuma ba mamaki idan har Ihsan ɗin ‘yarsa ce, ganin tana iya sawa ya samu sauƙi. Dr. Mansur ya raya a ransa. A lokacin da yake wannan tunanin, Ahmadu kuma yana nazarinsa. Kuma tabbas ya gano abubuwa guda biyu. Na farko, da alamun ya gamsu Ihsan ɗin ‘yar Alhaji Audu ce. Na biyu kuma, kamar hakan ba zai wa Ihsan kyau ba, domin da alama zai ƙi haɗa ta da mahaifin nata. Dr. Mansur ya kalle su, kuna da masauki? Ihsan ta kaɗa kai alamun a'a ta ce, ba mu san kowa ba a garin nan. Shikenan ku zo mu je mu ba ku masauki a gidana. Dr. Mansur ya ce da su. Idan ka ga yadda Alhaji Habu da Hajiya ‘yar Bala suka bararraje a gidan Alhaji Audun Gombe, sai ka rantse ya mutu, an mallaka masa gida. Dan shi Alhaji Habu ma yana gab da tattaro iyalansa ya dawo gidan kamar yadda ya tsara. Sai dai a yanzu da suke zaune a falon gidan bayan da suka sa ma'aikatan gidan su haɗo musu abinci, ransa a ɓace yake. Hajiya ‘yar Bala tana kallon Alhaji Habu da jajayen idanunta. Kai nake sauraro fa kayi shiru. Alhaji Habu ya tsaki. Na gaya miki na sa abinci komin inda Dr. Mansur ɗin ya ɓoye Alhaji. Idan bai mutu ba, sai in sa a taimaka masa a ƙarasa shi ya huta. Idan kuma ya mutu shikenan ya hutar da mu. Sai ki zo mu raba kowa ya kama gabansa. Suka yi shiru kafin daga bisani Hajiya ‘yar Bala ta ɗora da tambayar yaya batun ma'ajiyar takardun nasa. Alhaji Habu ya harare ta. Wai sau nawa zan gaya miki duk suna banki. Ko baki san sai mai ƙaramin kuɗi ne ke ajiya gida ba. Ki bari a tabbatar da rasa mai dukiyar tukun. Ai wannan ya fi wuya. Idan ya so samun komai ai mai sauƙi ne. Ai gani ne kana bori da sanyin jiki ne, cewa Hajiya ‘yar Bala. Haba malama, na ba fi ki damuwa da wannan abu. Ko kaɗan ba na son ga wani ko ta tara a gidan nan. Ko almajirai ma ko rasu nake. Ba ki ga ɗazu yadda ne fata-fata da wasu yara ba, waɗanda ya kamata a ce na tausayawa. Hajiya ‘yar Bala ta ce ka tausaya musu yanzu wata rana sun masu tausaya ma. To ai shi yasa ban tausaya musu ba, cewa Alhaji Habu yana dariya. Hankalin Dr. Mansur da ma'aikacin asibiti na tsaye matuƙar tashi, domin gaba ɗaya sun gama saduda cewar Alhaji Audu da ke gabansa ya mutu. Wani irin numfashi da yake yi na ƙarshen zangon rayuwa shi ya ƙara ruɗa su. Sannan gashi duk wani abu da ya kamata su yi masa don ceto rayuwarsa sun yi, amma abin ya gagara. Tun Dr. Mansur yana sa rai har ya fara saduda, ya zuba Alhajin ido yana kallonsa, yana jiran ya mutu ya rufe masa fuska. A daidai lokacin ya tuno Ihsan, ya tuno da kayan da ta bashi.
Da sauri ya miƙe ya fita daga ɗakin. Nas ta bi shi da kallo ba tare da ta magana ba. Bayan fitarsa ta ci gaba da ƙura Alhaji ido cikin tausayawa. Jim kaɗan Dr. Mansur ya dawo ɗauke da kayan Ihsan. Ya zo daidai kan Alhaji Audu ya tsaya yana buɗe kayan. A daidai lokacin Alhaji Audu yana nishi, yana rufe ido yana buɗewa. Da ya buɗe ya kalli abin da ke hannun Dr. Mansur, sai kasa rufe idon ya tsaya cak yana kallonsa. Sai kuma ya fara motsa baki, yana furta wasu kalamai da babu sauti. Da sauri Dr. Mansur ya kare kunnensa daidai bakinsa, ita kuma Nas sai binsa take da kallo. Da kire ke yin maganar haka shi ma Dr. Mansur ɗin da kire ke iya jin abin da yake cewa. A ina ka samu kayan nan? Dr. Mansur ya ce Ihsan ɗinka aka gani. Alhaji Audu ya zaro ido sai kuma ya suma. Nas ta matsa da sauri a ruɗe. Dakta ya sauri ya mutu. Dr. Mansur ya dube ta, karki damu, su ma yayi suka kalli juna. Mintuna 50 da ɗoriya suka shuɗe, Alhaji Audu ya farfaɗo, a yanzu yana kishingiɗe, hannunsa riƙe da kayan da Dr. Mansur ya bashi, yana hawaye. Yana sauraron labarin da dokta ɗin yake bashi na Ihsan. Ina Ihsan ɗin take? Alhaji Audu ya buƙata gauce. Tana nan. Akwai matsala ne shi yasa ban kata ba, cewar Dr. Mansur. Dr. Mansur ya dube shi ya ce, ka yafe mu, amma akwai waɗanda suke barazana ga rayuwarka. Don haka idan aka kawo maka Ihsan, za su iya sanin inda kake da halin da kake ciki. Alhaji Audu ya ce, na san waɗanda kake magana, amma ganin ya ta yafe mun komai, ko da zan rasa rayuwata. Dr. Mansur ya kura masa ido cike da tausayi. Alhaji Habu da Hajiya Yarbala suna zaune. Tajo ya shigo falin yana diddikar da kai ƙasa. Alhaji Habu ya dube shi da sauri, ya aka yi? Tajo ya ce, Alhaji akwai matsala. Dan mun gano gidan da Dr. Mansur ɗin ya ɓoye Alhajin. Sannan kuma mun gano 'yar alhajin da aka sace shekaru da suka wuce ta dawo. Zumbur Hajiya Yarbala da Alhaji Habu suka miƙe tsaye suna kallon juna. Kana kamar a tare suka dubi Tajo. Me kake nufi? Hajiya Yarbala ta buƙata. Eh, 'yarsa da kuka sa aka sace da a kashe ta tun tana ƙarama ita ce ta dawo. Tajo ya jaddada musu. Kana da wani Ihsan? Alhaji Habu ya buƙata. Yanzu gumi ya fara yawaita akan goshinsa. Eh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala Yarbala ta fara sallallame cikin marerecewa. Asirin mu zai tona Alhaji. Yanzu ya zamu yi kenan? Suka ɗan yi shiru. Alhaji Habu yana huci, ki nutsu. Ba mu makara ba, ya kalli Tajo. A gama da su gaba ɗaya, kar su wuce yau. Kar a bari in ga fuskar Ihsan. Suka ɗan yi shiru kafin Hajiya Yarbala ta nisa ta ce, Alhaji waɗannan yaran har yanzu ka yarda da su? Kina da su Tajo? Ki kwantar da hankalinki. Wancan karan ma yaron nan ne Harisu ya yaudare su ya gudu da yarinyar. Kuma shi Oshere shi ya tabbatar ma an kashe su. Yanzu kuma tunda a wancan lokacin hakan mu bai cimma ruwa ba. Aikin ga yanzu sai ya karasa aikinsa kuma ya ɗauki fansa. Haka ne. Alhaji Audu yana kishin gida a gefen gadon, duk ya ɗaukanta Dr. Mansur ya zo masa da ɗiyarsa. Motsi kaɗan sai ya dubi ƙofar shigowa. Haka ya kasance tsawon lokaci kafin ya ji an murɗa ƙofa tare da sallama. Dr. Mansur ya shigo, Ihsan na biye da shi. Gaba ɗaya hankali da idanun Alhaji Audu yana kan Ihsan da ke bayan Dr. Mansur. Jiya ya tamkar ya sauko a guje ya rungume yarsa, amma ba zai iya ba. Idanunsa da zuciyarsa sun gama yadda yarsa ce. Ya rasa ma abin da zai, sai hawaye ya shiga fitowa daga idanunsa har suka karasu. Suka tsaya a bakin gadon da yake, ita da Dr. Mansur suka kalli juna. Ihsan, wannan shine ainihin mahaifinki. Cikin rawar jiki Ihsan ta karasa ta rungume mahaifin nata tana kuka. Abba, an raba ni da kai. An baka cikin wannan hali. Ayya ta, karki damu. Duk wani bakin ciki da halin damuwa ya kare a yanzu. Ganinki ya sanyaya min idanuna da zuciyata. Shi ma ya ci gaba da kukan. Kamar daga sama Tajo da Oshere suka faɗo cikin ɗakin. Hankalin Alhaji Audu ya tashi da ya haɗa ido da Tajo da Oshere. Kafin su tantance abin da ke faruwa, sai jin ƙara harbi suka yi, Tajo ya harbi Dr. Mansur. Faɗuwar Dr. Mansur ƙasa ya daidai da rikicewarsa Alhaji Audu da Ihsan. Ihsan ɗin ta ƙwalla ƙara. Dr. Mansur ya dabe wurin da jini ke fita da ƙafarsa. Tajo ya tsaya a gabansu ya nemi su kallon ɗaiɗai. Wancan karan kun tsallake tarkonmu saboda an munafunce mu, amma wannan karan ba ku isa ku tsallake ba. Ya saita Ihsan da bindiga. Wannan yarinyar ta dalilin ta aikin mai lalace, ake kallon mu a matsayin ragwaye. Zan fara da ita, zan kashe ta kafin wani mugun duka da aka yi wa hannunsa da katako ya.
Ya tilasta katsewar maganarsa, bindigar da ke hannunsa ta faɗi ƙasa. Haris da ya dukan ya sauri ya zari bindigar ya gefe yana kallon Tajo. Suka yi wa juna kallon kallo. Ran Oshere a ɓace dubi Tajo ya ce, ka ga batulin da muka daɗe muna nema ya kawo kansa ko? Na gaya maka idan kere na yawo zabo na yawo, wata rana za a haɗu. Haris ya murmushi. Oshere, ashe har yanzu kunnen ka bai laushi ba. Oshere ya kalli Tajo, sannan a tare suka sake kallon Haris. Kafin su yi magana, Haris ɗin ne ya magana yana ɗaga murya. Ku shigo. 'Yan sandan DSS su uku suka shigo, kowannen su riƙe da bindiga. Suka ratsa Tajo da Oshere. Tajo ya kalli Harisu, wane ne kai? Alhaji Audu ne ya magana. Harisu Umar yaro na ne, kuma jami'in 'yan sanda ne mai mukamin safartanda na 'yan sanda. Ni na bashi wannan aikin saboda tserar da rayuwata da ta 'yata da matata. Ya ɗan fitar da hawaye. Duk da kun yi nasarar kashe mun mata, shi ya cece ne ya cece 'yata. Yanzu kuma ya sanadiyar kawo ƙarshen zaluncin ku, musamman waɗanda suka sa ku wannan mummunan aikin. Ɗaya daga cikin jami'an 'yan sanda ya miƙa Dr. Mansur wani farin ƙyalle. Shi kuma doktan ya ɗore wajen da aka harbe shi. Ya san ta tashi da sauri ta rungume Haris. Allah sarki abbana, ashe zan sake ganin ka? Ka wahalar da ni abbana. Alhaji Audu ya ci gaba da magana. ‘'Yan uwana su ne silar wannan mummunan aikin. Abin da ba kowa ne ya sani ba shine tun kafin a haifi Ihsan ina da 'ya'ya guda biyu, mace da namiji, Iman da Saifullah. Su suka sa aka kashe su, aka kashe mahaifiyarsu. Ya ɗan sarara. Ba su san na san shirinsu ba na san ganin bayana da duk wani jini na. Ba dan komai ba sai dan kawai su cimma burinsu. Na mallake duk wani abu da na mallaka. Ya ci gaba da hawaye. Har zai ɗan janye jikinsa daga Ihsan ya dubi yaransa, ya ake ciki? Eh, suna can suna jiran wayar su Tajo su ji cewa sun kashe Alhaji da Ihsan da kai sai su zo. Har zai girgiza kai, da kyau, kun yi daidai. A aiwatar da abu na gaba. Tun kafin ya rufe baki, jami'an nan suka buga su Tajo da ƙasa suka sa masa ankwa hannaye. Ku yi amfani da wayar su wajen kiran Alhajin. Muna nan zai kawo kansa. Ɗaya daga cikin jami'an ya sa hannu a aljihun Tajo ya ɗauko wayarsa ya kira Alhaji Habu. Alhaji, an gama aiki, za ku iya zuwa gidan da muka gaya muku. Bai jira abin da za su ce ba ya kashe wayar. An gama sa kuma za su zo. Har zai ce da kyau. Yanzu ku fita da waɗannan ku kai su mota ku ɓoye ku dawo. Cikin mintuna 7 suka yi abin da ya sa su suka dawo, suka samu wuri a falon suka ɓuya. Ya san da cikin mamaki ta koma kusa da mahaifinta ta zauna, ta ƙura masa ido. Shi kuma ya kwanta ya lumshe idanunsa. Jim kaɗan Alhaji Habu da Hajiya ‘Yar Bala suka shigo, kai tsaye hankulansu suka tafi kan gadon da Alhaji Audu ke kwance. Da kyau Tajo, kun cika aiki, za ku karɓi ladan ku har da ƙari. A dab da gadon suka tsaya suna kallon Ihsan. Ya aka yi ita wannan ba su kashe ta ba, cewa Hajiya ‘Yar Bala. Haris da yaransa suka fito suna duban su. Shi ma Alhajin ba su kashe shi ba, a razana suka dube su cikin mamaki. Hajiya ‘Yar Bala ido ya raina fata kamar za ta kuka. Alhaji ma a razana yake na taɓari, suka kasa magana. A hankali Alhaji Audu ya buɗe ido ya miƙe zaune. Sai Alhaji Habu suka dube shi cikin kaɗuwa. Shekara da shekaru kuna saƙa da mugun zare. Kuna haƙa kan kuramin mugunta, yau kun zo tikewar da ramin ya rubta da ku. Haris ya faɗa yana matsa zuwa gare su. Haris, ashe kai munafiki ne, Alhaji Habu ya faɗa. Ba munafiki ba ne, mai kama munafukai da masu laifi ne irin ku. Haris ya mayar masa da martani. Saboda son rai irin naku, babu abin da Alhaji baya mu, amma dole sai kun ga bayansa. Kuna ƙoƙarin raba shi da duniya saboda dukiyarsa bayan kun kashe masa 'ya'ya da mata. Ya ɗan yi shiru yana kallon su. Ƙarshen ku ne ya zo, za ku girbi abin da kuka shuka. Alhaji Habu da Hajiya ‘Yar Bala suka durƙusa a gaban Alhaji Audu suna roƙonsa, suna ba shi haƙuri. Yaya, dan Allah kai haƙuri, wallahi sharrin zuciya ne. Alhaji Audu ya girgiza kai. Yanzu sai ku je ku girbi sharrin zuciyar taku. Ku da jami'an tsaro ne ba da ni ba kuma. Jami'an nan suka kifar da su suka sa musu ankwa suka yi waje da su. Haris da Ihsan suna zaune, Ihsan ta ƙura masa ido cikin mamaki tana murmushi, akwai jin kunya tare da ita. Kin ƙura min ido, menene tambayarki? Haris ya buƙata cikin murmushi. Ina da abubuwa da yawa da nake son sani a game da kai. Da yadda ka riƙe ni ne tsammanin kai mahaifina ne tsawon shekaru. Ya dariya, sannan a hankali zaki ji komai. Kafin mu rabu ba ƙasar nan zaki san komai. Kai ɗaya zaka tafi ko tare da ni? A wajen mahaifinki zaki zauna, tunda an kawo ƙarshen masu barazana da rayuwarku. Tare za mu tafi dai, a wajen ka zan zauna. Ya girgiza kai, mahaifinki yana raye, ba za ki zauna a wurina ba. Suka ɗan yi shiru sannan Ihsan ta ɗora.
Na gaya mahaifin na kuma ya yarda idan na gama karatu na zai aura min kai. Haris bai san lokacin da ya miƙe tsaye ba, yana kallonta cikin matuƙar mamaki. Ta kalle shi, abba na ba za ka aure ni ba kenan? Ya ɗan yi shiru yana kallonta, ta fara hawaye. Ba zan iya rayuwa da kowa ba sai kai. Baka san irin kunci da wahala rayuwar da na shiga ba lokacin da ka tafi gaban na a gidan marayu. Allah ne yana da sauran rayuwa a gaba. Ta ci gaba da kuka. Ya ɗan sunkuyo kusa da ita. Ta ban taɓa jin daɗin rabuwa da ke ba, sannan ban taɓa zaton zan rayu da ke a matsayin matata ba, wanda wannan abu kuma shine abin da na fi komai so a rayuwata. Dan Allah da gaske zaki zauna da ni a matsayin mata da miji? Ta kalle shi tana murmushi cikin hawaye. Shine abin da na fi komai so idan ka amince. Tashi mu je wajen mahaifin naki. Ta tashi cikin ɗauki da farin ciki suka je gwanin ban sha'awa. Kafin Haris ya tafi kwas na watanni 6, shi da Ihsan suka je har Kano gidan marayu, ta kai musu kayayyaki da kuɗi masu yawa. Sannan ta riski Zainab ƙawarta tana nan, amma Allah ya wa yaro rasuwa. Ta ɗauki Zainab ɗin da wasu yara su 7 da suka zauna tare, ta dawo da su Gombe, ta sa mahaifinta ya ɗauki nauyin komai nasu na rayuwa. Alhamdulillah. To ƙarshen wannan littafi kenan, 'ya'yanmu, wallafar Kabiru Yusuf Fage wato Anka, inda muka karanto muku wannan littafi, da fatan kuma kun ji daɗinsa. A nan ni Muhammad Umar kai gama da na karanto nake muku sallama, huta lafiya, saduwa alheri.